Sannan zai iya gyara sauran amfanin. Kowa ya ƙi saye, an ƙyale su da shi. Ai kaga noman ba zai musu daɗi ma, bai amfani ba. Wanda duk ke buƙatar ya saye, ko da sana'a zai yi da wannan sayan da zuciya mai kyau, ba nihin Allah ya kawo mutane tsada ba, ajiya kuɗi zai yi, a sana'a zai yi, lokaci ya yi zai fitar ya sayar, ko ta yi tsada ko ba ta yi, kuma bai yi mugunya addu'a Allah ya kawo tsada ba, ba ihtikari ba ne. Zai iya sayan hatsinsa ko buhu nawa ya aje, lokaci ya yi, ya yi tsada ko bai ba, ya fito ya sayar. Wannan ba komai a kan shi. Balma in aka ce shine ihtikari, to manoma ku za su shiga uku. Dan sai kaka ta yi ba mai saye. Ba mai saye. Wanda ba mai saye a aji, ko ba mai saye akan wata buƙata, to kuma sai wa zai saya din? A'a, masu saye su aje da mugunyan manufa, ko masu tsuke kasuwa su haɗe ta su game ta wuri guda, su ake magana a kai.
Allah ya saka.
Allahumma amin. To sai tambaya ta biyu ce, malam, mutum zai iya gabatar da sallah ta farilla a gida idan hanyar zuwa masallaci ta kasance duk turbaya ko tabo ko ruwan sama mara ƙarfi sosai? In akwai takura a cikin mutum ya hito ya je masallaci a wani yanayi da in ma je masallacin ƙila ya jiƙe, natsuwar sallah ba za ta samu ba, ko ya tako ƙasa da sauransu, ko ya jiƙo ya zo yana tsiyaya, ya zo masallaci ya jiƙa kafet ɗin masallacin, wanda ya jingina a haɗa sahu ya jiƙa shi ma. In ya zo wancan ya zo wancan ya zo kankace haka masallaci ma an dauɗaɗa shi. In akwai irin wannan takurar, to ai sallah gida shine sunna. Ai sallah gida shine sunna. Duk hadisan da suka yi magana kan cewa a hito cikin tabo, cikin laka, cikin ruwan sama a yi sallah, ba su inganta ba. Abin da ya fi su ƙarfi fi inganta shine maganganun da manzon Allah ya tabbatar cewa in ana ruwan sama ko akwai wani mawuyacin hali, a yi sallah gida. In har ta kama za a kira sallah ma don a tuna ma mutane cewa lokacin sallah ya yi, Annabi ya koya masu kiran sallah su ce, "As-salatu ala rihal, as-salatu ala rihal," sau huɗu. Ko "Sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum," sau huɗu. Wajen hayya ala sala ba za a yi ba, wajen hayya ala fala ba za a yi ba. Sai a ce yau sallah kowa a gida zai yi, yau sallah kowa a gida zai yi. To kumajin zuwa masallaci ana ruwan sama shine biɗa, ba shi ba ne sunna. Ana ruwan sama kumajin zuwa masallaci shine biɗa. Kuma wanda ya zo bai ƙoƙari ba, wanda ya sallah gida ko da ta zuro ne. Balantana a ce yana da mata, ya ce to matar shi ta zo su yi sallah da ɗan shi ko da 'ya'yan shi. Kaga gashi a gida aka kuma an samu jami'i. To ko ta zuru ne shi kaɗai sallah yana iya fin mai zuwa masallacin lada.
Mai mata kuma. Kuma mai mata.
Kuma eh ƙwarai. Kaga balantana mai matan shi zai zo su yi jami'i da matarsa. Saboda haka abin da ke sunna sauƙi in an yi ma bawa shi ya karɓa. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yuhibbu an yu'ta rukhsahu kama yakra an yu'ta ma'asiyata. Allah na son a je ma sauƙi in yayi, kamar yadda yake kin a sabe shi. Uwar mu'mini Aisha take cewa, wato ma khuyira li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama baina rukhsati wal itmam illa ikhtara aisarahuma. Wato ba a taɓa ba manzo Allah zaɓi ba akan cikawa ko a yi sauƙi, sai annabi ya zaɓi sauƙin. Sai ya zaɓi sauƙin. Ko me aka zo ta ɓangaren janibin sauƙi annabi ke ɗauka. Bai ganin ƙoƙari ne mutum ya ɗauki janibin tsananin ko janibin zafin. To Allah ya samu dace.
Allah ya saka da.
Amin, akramakallah. Ya ce, malam, mene ne hukuncin yin fitsari daga tsaye a musulunci? Ya halatta. Ya halatta yin fitsari daga tsaye. To wannan ina ga sai mu ba su qada'i ko? Kamar mun cinye lokaci. No.
Kuma ma yastaghithana Allahumma wai amin.
Eh.
Amin ɗin ma
Ƙwarai ko. Gaskiya ne. Kaga duk da yake ita ma wannan ɗin fi'ili amri ne na al'imanu. Al'imanu, amana, ya amunu, amin. Eh, amin. Wato, wa huma yastaghithanillaha, su iyayen suna roƙon Allah akan ɗansu.
Kuma suna ma ɗan nasiha suna cewa wailaka kai canka amin yi imani. Inna wa'adallahi haqqun. Lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Fa yaqulu ma hadha. Sai ɗan ya ce ba wani abu illa asatirul awwalina. Kawai ƙarya kuke, tatsuniya kuke mana. To kaga wancan ɗin shi abin nan fi'ili amri ne na yi imani. In ka ce al-imanu, a fi'ilin shi, a fi'ili madin shi a ce amana. Fi'ili mudari'in shi ya amanu. Fi'ili amrin shi amin. Yi imani. To kaga shi kan shi ɗin kaga kalmar balarabiya ce sosai labai, balarabiya ce sosai. Kawai dai shi Allah ya sauka dai abun.
Ai ba bai bai san abin da ya faɗa ya wulaƙanta kansa.
Shi matsala ce, matsala ce gaskiya. Wani lokaci shi harka irin ta ilimi da mutum ya yi, wato yana pretending, wallahi gara kada yi. Saboda yanzu dai ban ce maka biyayya ga Allah ɗin ba sosai da kamanta ilimin. Mutanen da sun himu. Amma dai ilimin tsantsagwaron shi yanzu yana nan bakunan mutane. Yanzu da nan Katsina ba ha Umaru Musa University.
Babu.
Yanzu a Arabic department ɗalibai masu karanta Larabci in ka je Arabic department ko 'yan aji ɗaya ga sunan sun kai mutum nawa, 'yan aji biyu, 'yan aji uku, 'yan aji huɗu. An yaye wasu bara, bana ma za a yaye wasu sun shigo. Akwai 'yan masters, da ha ba wannan, akwai 'yan PhD a Arabiya ɗin ha. Yanzu ka neman doktor Larabci nan garin sai ka gaji da ƙirga. Kuma sai ka shigo rediyo sai ka ce kaza, kunya za ka ji. Haka a ce ilimi ne kana faɗa wani ji ya ƙaru kawai. Amma kawai haka nan kawai ka wanke baki kawai ka ce kaza kuma abin gaba ɗaya ba haka yake ba. Ai fallasa ce wannan. Wannan har wajen ƙananan yara. Har wajen 'yan ƙananan yara sai mutum abin da ya zama ba daɗi. Inda ana ta yin Larabcin nan ana ta yin shi. Duk mutumin da ya je yanzu ya yi digiri a Larabci ya yi wani abu. Ya yi wani abu, ya tafa sosai shekara ta huɗu yana abu guda. Ko ba karantarwa ake ƙwarai ba shekara 4 ana abu ɗaya. Ai ka san daidai an kama wani abu. Ban san a gama kuma a zo a shiga sha'anin masters a ji PhD akan abu. Sannan ka zo kawai ka sha ruwa. Gaskiya akwai tonon asiri ba daɗi abu. Allah ya sauwaƙa.
Allah ya saka.
Amin akramakallah. To ina
Ana
na? Na shiga ga
Shafi na 100, shafi na 139.
34?
39.
Na. Da uku. Wa'alam ko?
Na'am.
Na, malam ya ce wa'alam. Wato ka sani kai mai karatu ko mai sauraron karatu annal ulama'a cewa malamai sawwabu ruwayat ibn Am bin Umar radiyallahu anhu. Wato malamai sun daidai sun ce daidai ne wato ruwaya Abdullahi dan Umar. Ya take ruwaya annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi ya ce innahum al'ana la yasma'un, su fa yanzu a halin yanzu suna ji. Kalmar cewa al'ana wanda Aisha ta ce a Abdullahi dan Umar ya ce wai cewa annabi ya ce innahum al'ana, cewa yanzu ne aka maido musu rayuwa suke saurara suke ji, a tutur da matan suna ji din. Waraddu fi qawliha fihi wa hal li'annahu yawa muthbitun wa hiya me nafiya ko wa li'annahu lam yatafarrad bidhalika bal taba'a abuhu Umar wa Abu Talha kama taqaddama. Yace wato sun yi raddi akan fadar wato ita uwar mu'minai a cewa yanzu saboda shi wato ta ce a wai yanzu a shi Abdullahi dan Umar cewa wai yanzu suke wato yanzu aka maida musu rai suke ji, wato wahiya nafiya, wai ita uwar mu'minai tana korewa ma abin da shi Abdullahi ya faɗa. Waliyanahu ya ce abin da ya sa duk da yake ta kore shi Abdullahi dan Umar lam yatafarrad bi zalika, bai kadaita ba, wato ba shi kadai bai zo da irin wannan ruwaya mai wannan sigar, Bal tabahu abuhu, shi ma Umar din haka ya rawaito ta. Wa Abu Talha, shi ma Abu Talha haka ya rawaito ta, kama ta kaddama, kamar da ya gabata. Wa ghairuhuma, da wasu su ma haka suka rawaito ta, kama fi al-Fatih, kamar yadda zo a cikin Fathul Bari. Faraji'ahu, ay faraji'ahu in shi'ita, in kana so ka tantance abun to kuma ga Fathul Bari ka duba, wato in shi'ita tafsila, in kana son rarrabewa kan abun sosai. Wal haqu, abin da ke gaskiyar magana, anna ma rawahul jama'atu sawabun, abin da aka samu jama'an nan sun ruwaito to daidai ne, wato shine daidai. Wa ma rawatu Aishatu kadhalik, ita ma Aisha abin da ta ruwaito din ya tabbata. Wa kullun siqa, duka wato marwaitan siƙoƙi ne. Wala tanaquda bainar ruwayatain, da kuma sashen ruwayan can bai warware sashen ruwayan ba. Fa tadumma ihdahuma ila al-ukhra, sai ka taro ɗayar akan ɗaya, kama fa'alna, kamar yadda muka aikata fi siyaqil hadisi, cikin wato zurin hadisin can, ɗauko ɗayan muka yi muka haɗa da ɗayan. Summa akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar hadisin, wa Ibn Hisham, Ibn Hisham shi ma ya fitar bi sira, a cikin sirar shi, bi sanadin hasanin, wato da sanadi mai kyau. Wa fihi az-ziyadatu thalitha, a cikin shi akwai ƙari na uku. Mun fara karatun littafin Ibn Hisham tun 2015, muka ɗan fara sai muka bari. Insha Allah ta'ala za mu komo karatun Ibn Hisham. Muna dab da kammala ɗaya littafin da ya hana Musa Ibn Hisham, karatunmu na Asabar Lahadi. Za mu dawo insha Allah, za mu sa Ibn Hisham kuma za mu dawo farko. Da littafin sira ne, yana da muhimmanci ƙwarar gaske. Da can karatunmu na gida tsakanin magariba da isha'i. In za mu fara zan ƙara sanarwa, masu sha'awa su sai littafin mu ranka ya tare mai ta yi alba da sa'a. To a sani dalilin shi na biyu, kasa abin da shi asali yadda ya ba da abin nan wato unwanin na babin, cewa babin ya halatta ko babin wajibi ne a bizna gawa ta musulmi ko ta kafiri. Abin da ya kawo ke cewa don mutum na kafiri baya halatta a bar gawa shi na wari. Ya wato wajibi ne a bizna gawa ta musulmi ko ta kafiri, wajibcin. To yanzu ya gama magana kan gawawwaki, a yana magana kan gawawwaki na kafirai. To sai ga hadisi na biyu, lamma tuwfiya Abu Talib, ya ce lokacin da asani an Ali radiyallahu anhu, a hadisi na biyu daga Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ce lamma tuwfiya Abu Talib, lokacin da baban shi Abu Talib ya rasu, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qult, na zo wajen manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu wa gare shi, na ce masa inna ammaka shaykhu adwan qad mat, wato amin nan naka dottijan nan wanda yake ba shiryayye ba, ai ba musulmi ba, ya rasu ya annabi. Faman yuwali, wa zai rufe shi? Qala idhhab fawarihi, ya ce mana ka je ka rufe shi. Suma la tuhaddis shay'an hatta ta'atini, kuma kar ka ce wa kowa komai sai ka da mana a nan. Fa qala innahu mat mushrikan, na ƙara gaya masa cewa bai hai imani ba ko da ya rasu ya annabi Allah. Fa qala idhhab fawarihi, je ka rufe shi. Qala fawaraituhu, sai na je na rufe shi. Summa ataituhu, na dawo manzon Allah tsira da aminci Allah sauta gare shi. Qala, sai annabi ya ce wani idhhab fagtasil ko idhhab fagtasil, je kai wanka. Summa la tuhaddis shay'a, summa la tuhaddis shay'an. Akwai wani abu wurin nan ko? Summa la tuhaddis li shay'in shay'an ne, kamar ga wani abu nan ya goge ko. Summa la tuhaddis shay'an hatta ta'atini, kakka ce ma kowa komai sai ka taho mani. Qala fagtasaltu, sai na je na yi wanka. Summa ataituhu, sannan dawo manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu gare shi. Qala fa da ali bi da'awatin, ya ce sai yayi mani addu'a da waɗansu addu'o'i, ma yasurruni anna li biha humurun ni'am wa suduha, abinda yi mana daɗi akan a ce ina da garken jajayen raƙuma da baƙaƙenta. To ina da wato wannan addu'o'i na manzo Allah sun fi man daɗi da garken jajayen raƙuma Da kuma garken baƙaƙen raƙuma. Yana da kyau 'yan uwa bakunan mu saba da faɗin alkhairi, saba da addu'a ma 'ya'yanmu da matanmu da wanda muka ɗara. Wato abin da ke faranta masa sahabbai ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yawan addu'o'in shi na alkhairi gare su. Duk sanda suka yi wani abu komai kankanta, sai annabi ya ce Allah ya sa muku albarka, Allah ya kare ku daga azabar wuta, Allah ya kare ku daga azabar kabari, Allah ya muku kaza, Allah ya muku kaza. Suna jin daɗin haka nan ƙwarai. Kuma haka da in kana son ka ga albarkar shi, ko ya ɗan yi wata hoɓɓasa, sa mai albarka, sa mashi albarka, ya mai addu'a, kuma ka faɗa ya ji, sai ya ƙara masa ƙaimi. Haka mata, in ta yi wani abu na alkhairi, ka yaba mata, ka sa mata albarka, ka yaba mata, ka sa mata albarka. Haka talakawanka, haka ɗalibanka, ka riƙa yi musu addu'a da fata alkhairi. Wato addu'a abu ce wadda take burge mahaliccinmu, yana son ta ƙwarai kuma yana karɓar ta nan da nan, musamman ga waninka. Kaga wata gaba ce kawai. Abu Musa al-Ash'ari, wato manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu gare shi ya aike shi da shi da ɗan uwan shi, wato Qais al-Ash'ari. Annabi ya aike su wajen wani kaman sariya, hari ne. Annabi ya aike shi wajen waɗansu mutane da suka addabi musulmi, suna datse musu hanya, suna musu fashi da makami. Suka tafi suka tashi anguwar gaba ɗaya, suka kakkaɓe su. A cikin sun ma gama yaƙin za su juyo, ko dai Kaisu ko Amru al-Ashari, yan uwan Abu Musa guda biyu, akwai Kaisu akwai Amru. Ina jin Amru din ne ko? Sai wani daga cikin mutanen na ɓoye yana fake a cikin wani
Sagagi.
Cikin wani sagagi, sai ya auna kibiya mai dahi, sai ya halbi gwiwa Amru, sai ta cake shi. To saboda dahin da ke gare ta, daga sadda ya halbe shi kamin shi ya cimma yan uwa ka abin nan, gwiwa har ta yi ɗimemiya, ta cika da ruwa da abin nan. Aka tafi aka tsaya, aka yi ta ƙoƙari a cire kibiyan. Lokacin da aka cire kawai sai ruwa da jini ya ta zuba. Sai ya ce ina ga gaskiya da wuya in rayu a irin wannan halin. Dahi ya zagaye har bisa harshe na, ina ji dahi ko ina, wannan kibiya tana dahi sosai. Haka in ka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce ina gaishe shi, ina ƙaunar shi ƙwarai, ina kuma roƙo ya mana addu'a. To kuma sai ya rasu din. Da suka dawo gida sai Abu Musa al-Ash'ari yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce dan uwana wane kaji kaji abin da ya faru, amma na kashe wanda ya harbe da kibiyar. Da lokacin da suka raraka da gudu bayan ya halbe shi din, ya bi shi cikin wannan kalagen suka yi ta yi. Da ya gaba zai ci mashi ba sai ya ce dan matsoraciya, in ka cika dan balarabiya ka tsaya mana, ka kusan shi balarabe son haka nan. Ai na ji haka kawai sai ya juyo, bai san an haɗa shi da na ƙarfen ba. Nan da nan Abu Musa ya sauke mai kai. Idan ana ba manzo Allah labari cewa ai ga abin da ya faru, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wata addu'a, sai ya ce a kawo man ruwa. Ɗanka ma ka riƙa mai haka, a kawo man ruwa, aka kama annabi ruwa, ya yi alwala. Da ya yi alwala sai tashi sai nafila raka'a biyu. Da ya nafila sai ɗaga hannuwa kuma sai ya kama yi ma Amru addu'a. Abu Musa ce to na ga wannan addu'a ya hana ce kai shi da ma ni aka kashe. Da ma ni aka kashe annabi ya man irin wannan, sai da ya girka ya shirya ya daidaita ya yi nafila, sannan ya fara yi mashi addu'o'i. Da annabi ya gama ya ce ya Rasulullahi to ni fa ni na kawo saƙon. Wani da abu da annabi sai ya sake komawa, ya ƙara gyara zama, ya sake kallon alƙibla, ya ɗaga hannuwa, ya yi ma Abu Musa al-Ash'ari addu'o'i masu ƙarfi kusan tsawon abin da ya ma ɗan uwan shi.
Tunda yana da rai.
Eh, to yana da kyau a ce ɗanka ya ɗan samu ɗan kuɗi ya sau ma goro ya ce baba gajin kai, ce kai ba da na gode, Allah sa ma albarka. Ɗebo mana ruwa a buta, ɗebo ya alwala, jira ni na fila raka'a biyu, ɗaga Allah ka sa ma yaron nan albarka, Allah ka sa ma neman shi albarka, Allah ka taimake shi, Allah ka ɗaga darajar shi.
Da Hausa.
Eh? Da Hausa ya ji, ai ya ji da Hausa kana taimai addu'a kayan murna abin da yi.
Na farko dai Allah ya karɓa, don addu'a mahaifi ga ɗa babban abu ne. Sannan kuma ka ƙarfafe shi, kuma sannan akwai abubuwa da yawa za su sassaƙe mashi wani abu. In kai mutum addu'a nagarta, wani lokaci kayan ma nagartar ta zo shi zai riƙa jawo ta, zai ji kawai ya nagarce yanzu. Yanzu shi nagartacce ne saboda kawai nagartar ta zo, haka kawai zai ji. Don lokacin an kira nagartar tun ma kamun ta iso, sai mutum ya riƙa saukar da ita shi da karan kanshi. Shi yasa wato ka daina probing naka a matsayin bad. Ka daina ka datse mai wuri ta kowane ɓangare sai ka yi probing nashi bad. Rage mai hanya ta nagarta kuma ka yi mai addu'a kanta. Ai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sadda suka yi magana da Nana Hafsa ko akan matsalan ya bata mata rai. Abin da ya faru, Nana Hafsa ta yi tahiya zuwa anguwa. Da ta tafi anguwa akwai kuyangar Samariyatul Qibtiyya, ita tsakar gida take, bata da ɗaki, kuyanga ce. Saboda wani lokaci tana kwana abin nan baraya ko abin nan turaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci kuma ba haka ba. To da Nana Hafsa ta je anguwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ita Nana Mariya ta zauna ɗakin ta kamun ta dawo. To ta dawo din shine sai sauran wata daga cikin iyalin manzo Allah take ga mata, ai da kika tafi anguwa wancan shi daga kwana ɗakin ki. Sai ran ta ya ɓaci ƙwarai, ta iske manzo Allah da magana. Ta ya za a ce a riƙa kwanciya da baiwa ɗaki na kaza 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 kaza, ta gwada ba ta ji daɗi. Annabi shi to ki haƙuri. Ka ji mazan ƙwarai ko? Shi jin girman kai yake ba matar shi haƙuri. Shi senior ne. Seniority in ya taso. Kuma seniority banza ne. Shaiɗan ne kawai ke zuga shi a banza a yohi ya sauka yadda ma'aiki ke sauka. Ya ce ki yi haƙuri. Ta ce to ta yi. Can ta ƙara hawa ta dace yanzu misali yanzu a ce, ya ce me misali da ana ce ki haƙuri. Bari in gaya maki wani abu mai daɗi. Shine Allah ke ba mu labari wa iz asarra nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha. Falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha? Qala nabba'ani al-alimul khabir. In tatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allaha huwa mawlahu wa Jibrilu wa salihul mu'minuna wal mala'ikatu ba'da dhalika zahirun. To arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Da annabi ya zauna da ita ya ce kin ga wato bayan rasuwata Abubakar shine khalifa musulmi na duniya. Bayan Abubakar mahaifinki ne Umar. Bayan Umar kuma ni na haramta ma kaina Mariyan nan har abada. Shi ne bata miki rai ko? To ban ƙara kwanciya da ita har abada. Shi yasa so sura ta buɗe da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik. Ya kai wannan annabi, don me kake haramta abin da Allah ya halatta maka kana neman yardan matarka? To aka ce shikenan an yahe maka. Kuma wannan rantsuwa da kai ma ita ma an yahe maka, ba sai ka yi da baki ba. To manzo Allah da ya zo sai ya ce to kin ga ita ma don ka san Allah na son annabin shi. Ta yi mai kuri ya matsa ma kan shi ya yi wasu abubuwa don ta yadda. To shi ma Allah sai ya ce to ai abun ma da ka gaya mata cewa kar ta je ta faɗa, duk ta je ta faɗa. Kai ma je ka ƙure ta ta riƙa neman mahita. To sai annabi ya haɗa ta ce to kin ga ma sirrin da na gaya maki kin je kin faɗa. To kaga mutum zai ƙoƙarin hidda kanshi. Nan za ka gane cewa to an ba da hamzari ga mace ta yi ƙarya don yadda mijinta. An ba da hamzari ga namiji ya yi ƙarya don yadda matar shi. Ba a son zaman ya ɓaci. Ta ce ni ban faɗa ba, yadda ka ce in riƙe na riƙe. Sai ce kin gane baki faɗa ba? Ce ni ban faɗa ba. Arrafa ba'dahu sai ce kin ce kaza, kin ce kaza, kin ce kaza, wa arada an ba'd, sai kau da kai ga wani sashi. To ta ga dai asiri ya tono. Sai ce man an baka haza, to wa ya ce maka na je na faɗa? Qala nabba'ani al-alimul khabir. Yace sarki masanin gaibi ya ce kin faɗa. Sai ce ai iya abin da na faɗa kenan, amma sauran ma ai kaza kaza ce a dama can ai na san ke mutum ne kirki ce, wannan din ba dan santsi ne haka, ai na sani shi ma dan kuskure kika samu, ai ina ji da ke irin nagartarki da abubuwa, wannan din ne shi abin da shi. To sai aka dan bata wuri ta fita. To idan ka sake ka zo ka sa mutum gaba yayi nan ba mahita, yayi nan ba mahita, sai da ka tabbata mai shi mutumin banza ne. To in ya san cewa shi mutumin banza ne wajenka, zai kauta yan banzancin, sai ya burke maka gaba ɗaya. Rage mai wuri ka bashi hamzari ka ce a dama ai ina ma kyakkyawa fata, ai na san da an samu wata ƴar kafa to ba shi nan ya fita nan ya hita.
Amma in ka matse, ka matse, to sai ya zamo kawai shikenan. Ka yi furubin nashi kawai mutumin banza, to sai ya ɗauki kanshi haka. Duk sanda za ku hulɗa to kawai zai ɗauka duk haƙoƙan da ne wannan ba zai gani ba. Kawai a barta haka ɗin. Ni yadda yake ɗauka ta a barta haka ɗin. To kuma haka za a yi ta hulɗar. Shi yasa ba a son a yi wannan in aka zo ana wani abu sai ka ɗan rage, sai ka ɗan shagube. Mutum ya ɗan samu inda zai ɗan fita sosai ka fitar da shi a nan. Ka kuma bashi a matsayin mutumin kirkin shi da sutura shi da komai sai a zauna lafiya. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da.
Amin akramakallah. To nan Allahumma amin. Nan abinda ya kawo wannan maganan, maganan cewa babu tanakudi a cikin, to maganan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ma Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana murna da addu'a, yana cewa gara a ce ina da wannan addu'a ta manzon Allah da a bani garken jajayen raƙuma. Kasa wannan ya san daraja addu'a manzon Allah. Wata rana wani balarabin ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi Allah, ina son abin nan, ya ce insha Allah ta'ala zan yi maka sakayya akan abu. Annabi ina so ka bani muƙami, sai insha Allah aka abin nan zan yi maka. Ran nan aka zo an dawo daga Khaibar, sai ya zo wajen manzon Allah, sai annabi ke ce mashi abshir ya wani, abshir. Ya ce ya Rasulullahi aksarta min al-busharat wa ana aqsudu an taf'ala li shay. Sai annabi kana ta yawan bushara bushara, so nake ka bani wani abu. Balarabin ƙauye ne. Ya ce ina ce ma kai bushara yanzu ka abin da ya ce kai ni dai annabi abin wani abu. Sai ya ce to shikenan, tunda baka son busharan nan, kai Anas da kai Abu Musa al-Ash'ari, an dawo wajen Abu Musa ko? Da kai Anas da Abu Musa ko karɓi busharata. Suka ce mun gode ya annabin Allah. Ya ce ku kawo mana ƙwarya da ruwa ciki. Aka kawo ƙwarya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannuwan shi cikin ƙwaryar ya wanke, sai ya ɗebi ruwan ya kurkura baki ya mayar ciki. Ya ce ku sha ruwan ku wanke fuskar ku da shi, ina muku bushara da alkhairin duniya da lahira. Ummu Salma ta ce ina daga cikin gida, sai ya ce ƴaƴana ku taimaka mani ma da bushara da manzon Allah, ku taimaka mani in kun sha ruwan ku rage mani. Wannan balarabin ƙauye na zaune yana kallo, shi an ce bushara, saboda shi kawai bai gane komai in ba a bashi wani abu. Wai an ce bahilla ce da aljanna da garken shanu. Wannan ya ce to ai shi an raba mai hankali.
Bai san wanda zai zaɓa.
Ga garken shanu ga aljanna, wani ce gaskiya an raba mai hankali.
Bai san wanda zai zaɓa ba.
Shi ai bai san aljanna ba, garken ya sani. Shi da aljanna ana ambatonta da alkhairi, to amma a mai bayanin ta cikakke sauri ya zaɓi garken.
Bai san imani
Ita shi wancan bai san haƙiƙanin bushara annabi ba, don haka ke ganin a bashi abin za a bashi na wajen busharorin nan. Eh, shi bushara ana ta mishi ita bai gani, bai je haka kaman bai ji dumus ba a hannu. Allah ya sauƙaƙa ga wanda bai san abu ba. Sai na Ali da yake ya san daraja addu'a manzo Allah, ya ce da wannan addu'a ta fi soyuwa gare shi akan garken fara jajayen raƙuma da baƙaƙe. Na'am. To akhrajahu Ahmad wa ibnuhu fi zawaid al-Musnad. Wato Imam Ahmad ya hidda wannan hadisin.
Ali zai
Na'am.
Wa kana Aliyu
Na'am, wa kana Ali, Sayyidina Ali ya kasance idan tasala almayita iktasal, daga lokacin duk sanda ya mamaci abin wato wanka, wato in yi mamaci wanka ko ya janaza mamaci to sai ya wanka shi ma daga lokacin ya sunanta tunda manzo Allah ya umarce shi haka din. To Imam Ahmad ya hidda wannan hadisin mai lamba ta 807. Sai dan shi Abdullahi ya yi da littafin shi na littafin baban shi na Zawaidul Musnad, wato ƙare-ƙare akan Musnad, shi ma ya fitar da wannan hadisi. Hadisi mai lamba na 1074 daga hanyar Abi Abdurrahman As-Sulami anhu. To sai mu tashi qultu na Malam Albani, ya ce qultu. Yanzu saboda Allah yanzu in ba dan bahilla ce da bahilla ce ba, a ce da aljanna da garken shanu ce an raba mai hankali. Bai na raba hankali shi kai sauri ka zabi aljanna. Eh, Malam Aminu, kai ya haga abun.
Imani yayi yawa ya ruwan shi da garke, da garke na duniya.
Eh, gaskiya ne, sanin aljanna ke bai ba.
Ya haɗa mai duka biyu.
Allah ya saka da alheri.
Amin akramakallah. Mu guji hushin Allah. Ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah na tsoratar da ku kanshi. Mu guji hushin Allah. Yanzu wata masifa ta faɗa Libyan nan kwanan muna jinta. Na ji wani analyst yana cewa sun yi bincike akan ma'aunin saukar da ruwan sama. Ruwan sama na shekara 20 shine Allah ya saukar a rana guda ƙasar Libya. Ruwan sama na shekara 20 aka yi rana guda. Ka san abin da fushi ciki. Ta inda za ka ga ruwa na zuba da ka san an buɗe bakin drum. Kamar bakin drum ne aka karkato. Ruwan na zuba in an gama wurin yayi rami, yayi rami ka jefa tirela uku. Haka aka yi ruwan nan malam har aka waye gari irin su yankunan abin nan kamar irin su abin nan,
Deba. Deba.
eh, wannan, ga wannan garin ma, eh?
Morocco.
A ba Morocco ba, ƙasar Libya.
Tripoli.
Ba Tripoli ba wannan garin.
Darna. Deba ne. Darna sunan gari.
Eh, Darna ita ma musiba ta haɗa mata, amma akwai wani to shi ma garin ya haɗe da teku. Ya haɗe da teku kusan kashi 2 bisa ukun garin ya game da teku. Ana faɗa cewa tsakanin gabacin Libyan da yammacin kusan sama da mutum yanzu an janaza wajen mutum 12,000 da yan kai wanda ake nema kuma ba a gansu ba, su ma sun kai 12,000 wanda ana kyautar su sun mutu teku ta ja gawawakinsu duk a Libya a karon kallon.
Da a nan Libya.
To yanzu a ce ruwan shekara 20 mahalicin mai fusata ya ce gizagizai su sake shi rana guda, akwai damuwa. Kuma da wannan kadai Allah in ya so ya sarrafa bayi wallahi sai ya sarrafa. Amintum man fi samai an yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamuru am amintum man fi samai an yursila alaykum hasiba fasa'lamuna kayfa kana naziri wa laqad kadhaba alladhina min qablikum fa kayfa kana nakiri. Kadiba nakir na Allah da nazir na Allah yadda abin ke zama ga wasu, kana kallon abin ya kamata don na nesa su yi hankali, don mu bar ƙarya, don mu bar zalunci, don mu sani abin da ke jawo irin wannan fitintunu, abin da mutanen Libya da yake musulmi sun yarda da Allah, abin da suke na kisan junansu akan maganar shugabanci da ɓannace-ɓannace na ba gaira ba dalili.
Ba gaira ba. Kawai neman mulki.
Allah ya musu irin wannan wa'azin.
Neman mulki. Su ma Sudan kusan wannan ne.
Kaga mu ma ya kamata mu shiga hankalinmu.
Su ma Sudan neman mulki ne.
To, amma abin na da ban tsoro, ina da ban tsoro.
Inna lillahi.
Maganar ni ta ɗaga mana hankali. Suka ce ruwan shekara 20 ne aka yi rana guda. Ka ji fa? Wannan ruwan in za a rarraba shi to a shekara 20 shine abin da ya kwatankwacin abin da za a yi. Tunda akwai ma'auna irin wanda suke na ilimi na ruwan. Kaga irin yadda za ka ga manya-manyan gine-gine malam suna roshewa yadda ka san alewa. Gida kaga ya ruguje, gida wanda aka haɗa rodi da rodi, fila da fila an yi. Kaga yana zaunewa yadda ka san ana narka gishiri. Dan dai ɗan adam kawai shi dai wato kawai.
Fi zalika la aya.
Allah ya tsare mu. Kuma Allah ka yahe mana. Allah ka yassara mana. Duk abin da ya tsananta ko ya wuya ta Allah ba dan halin mu ba. Allah kada ka mana abin da wawayen mu suke aikatawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik.
Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin. Nashkuruka wa nasta'inuka wa nastahdika wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.